Nana Hajar cewa ya dinga tarawa da ita, wala Allah ya ba su ɗa. Haka kuma ta kasance, Allah maɗaukin sarki ya ƙaddari cikin Annabi Ismail a jikin Nana Hajara. To, Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara cewa Annabi Ismail shine zai zama kaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Ishaq shine zai zama kaka ma Yahudu da Nasara, kenan zuriyar Banu Isra'il gaba ɗaya. A bisa tsarin da Allah ya yi, Allah ya tsara cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine zai zama annabin ƙarshe, kuma shine zai zama annabin dukkan duniya. Hasali dukkan annabawa da Allah ke turowa yana turo su ne zuwa ga mutanensu, zuwa ga ƙabilarsu, zuwa ga garinsu. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an turo shi ne zuwa ga dukkan halittu gaba ɗaya. To tunda ku za a turo shi zuwa ga dukkan halittu, akwai buƙatar ya zama zai fito ne a tsakiyar duniya saboda da'awarsa ta karaɗe dukkan sassan duniya. Ya zama mutanen gabashin duniya sun samu da'awarsa, yammacin duniya sun samu da'awarsa, kudu, arewa duka su samu da'awarsa. To wannan ya bayi zuwa ga ya kamata ya cancanci manzon Allah ya zama zai fito ne a tsakiyar duniya saboda annabin dukkan duniya ne. Wannan yasa Allah madaukin sarki bisa kaddararsa ya kaddara Annabi Ismail a bisa umarnin mahaifinsa Annabi Ibrahim, mahaifiyarsa ta ɗauko shi ta kawo shi garin Makka. Wannan shi Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam ya ɗauko na Hajar ɗanta Annabi Ismail ya kawo su wadin ghairi dhi zar'in, ya kawo su wani kwari da baya fitar da shuka. Wani shine kwarin garin Makka. Da Annabi Ibrahim yake cewa rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram rabbana liyaqimus sala. Yace Allah na ajiye wani sashin zuriyata a wani kwari wadda bai fitar da tsirrai, bai yin shuka, bai fitar da amfani. Hikimar Allah na zai fitar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan ne sa a kawo Annabi Ismail nan. A cikin tsatsan Annabi Ismail babu wani annabi da aka samu kakaf sai manzon Allah. Amma Annabi Ishaq shine ya samar da zuriya 12 ta zuriyar Yahudu, kuma cikin tsatsan shi ne aka samu ɓangaren Nasara, Annabi Isa ya fito. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi Ismail, a cikin sa Annabi Ismail manzon Allah ne kadai ya fito. Da haka shi yasa aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka Annabi Ismail tsakiyar duniya, dan dan shi zai fito a tsakiyar duniya, shine annabin da da'awar ta karɓi dukkan duniya. Shi yasa Allah ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Da haka Allah sarki ya tabbatar mana da gidan farko da sunan bauta da aka ajiye a ban ƙasa shine ɗakin Ka'aba da ke garin Makka. Tunda nan ne ɗakin Allah, a nan ya kamata annabin ƙarshe ya bayyana saboda girmama wannan annabi, girmama wannan ɗakin. To shi yasa malai yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yayan Annabi Ibrahim Allah madaukin sarki ya zaɓi Annabi Ismail. Zaɓen Annabi Ismail shine annabin da ya fi kowane annabi daraja, a tsatsan shi ya fito. Sannan kuma ba a kawo wasu annabawa cikin tsatsan shi ba sai manzon Allah shi kaɗai. A ce kai kaɗai ne a wajen babanka, ai ka fi samun gata da a ce wannan kuma su 10 ne a wajen babansu. Wanda shi kaɗai na fi samun gata. Kaga ɓangaren Annabi Ishaq annabawa da yawa sun fito, amma ɓangaren Annabi Ismail manzon Allah ne shi kaɗai. Da haka shi sa manzon Allah ya ce Allah ya zaɓi Annabi Ismail a tsatsan Annabi Ibrahim ya zama ba wani ɗa annabi da ya haifa sai ni, kuma darajata ta kai a ce daraja ce ga Annabi Ismail alaihi salam, kuma daraja ce ga Annabi Ibrahim alaihi salam shi ma. Wasafa min walad Isma'ila bani Kinana, sannan kuma a cikin ƴaƴan Annabi Ismail ɗin Allah maɗaukin sarki sai zaɓi tsatsan Banu Kinana. Ya suna daga cikin Kinana, yana daga cikin kakannin manzon Allah sallallahu alaihi Wasallam. Wastafa min bani Kinanata, a cikin kuma tsatsan Banu Kinana Allah sai ya zaɓi Quraishan, ya zaɓi tsatsan Quraishawa, suka zama tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin shi na annabi sun fi dukkan Larabawa daraja, sun ga dukkan Larabawa matsayi, sun fi dukkan Larabawa kima. Dan idan kai ba Quraishi ba ne tun a wancan lokacin ba su ma baka aure. Yadda ka san a yanzu duk kuɗinka ba za a baka Balarabiya ka aura 'yar Makka ko 'yar Madina ba, to a wancan lokacin idan kai ba Quraishi ba ne ba su yadda su haɗa aure da kai. Idan kuma yarinya ta matsa ta matsa, to za a na ganin kamar ta karya darajar gidansu, ta wulaƙanta tsatsan da ta fito, ta wulaƙanta darajar da take da shi na Baƙuraishiya ce ita. Wasdafa min Quraishin bani Hashim, a cikin kuma Quraishawa sai Allah ya zaɓi Banu Hashim, shine kakan manzon Allah sallallahu, yana da cikin kakannin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Manzala shi ce wasdafani min bani Hashim, ni kuma a cikin Banu Hashimawa Allah sai ya zaɓe ni ya bani annabta. Bai ba wa Abu Lahab ba, bai ba wa Abi Talib ba, bai ba wa Abdul Muttalib ba, bai ba wa Abdullahi babana ba, ya zaɓe ni ya bani. Zaman manzon Allah cikin Banu Hashimawa ya isa ya zama musu daraja da martaba a idan duniya. To wannan kowane gida saboda manzo Allah zai fito ne yasa kake ganin Ubangiji yana ta zaɓen gidajen. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yana yin wahala ka samu Balarabe da za a lissafa iyayen shi, cikin iyayensa babu wani wadda ba yi aikin barna a tsakani ba. Manzo Allah ya ce ni Ubangiji ya tsare tsatsona tun daga kan babana Abdullahi aure ake yi har zuwa kan Annabi Idris alaihi salatu wasalam aure ake yi. A wata riwaya har zuwa kan Annabi Adam alaihi salatu wasalam, wannan riwayar har zuwa kan Annabi Adam kai afwan alaihi salatu wasalam. Manzo Allah ya ce tun daga kaina har zuwa kan Annabi Adam, manzo Allah ya ce tsatso na lafiyayye ne, babu irin aikin jahiliyan nan da mutanen jahiliya suke yi, babu ne a cikin tsatsona. Amma yana wahala ka samu babanka, kakanka, baban kakanka a ciki ɗaya, biyu, huɗu, biyar sai ka samu ɗan shege. Amma saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai fito a cikin wannan tsan, Allah sarki ya tsaftace tsan tun daga kan manzo Allah har zuwa kan Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Wa an Anas anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam utiya bil buraqi laylatan laylata usriya bihi fastas'aba alai. Anas yake cewa lokacin da za a je Isra'i da Mi'raji da manzo sallallahu alaihi wasallam an ka masa buraka, sai ya zama tawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nauyin hawa, ta masa wahalar hawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji Isra'i. Isra'i shine tafiya da manzon Allah yayi daga garin Makka zuwa Baitul Maqdis. Mi'raji shine daga Baitul Maqdis zuwa fadar Allah. Shi Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami, sai ce ila al-masjidil aqsa. Tsarki ya tabbata ga Ubangiji ne ya tafiya dare da bawansa daga masallacin harami zuwa masallacin Qudus. Wani shaki ce Isra'i. Mi'raji kuma shi daga masallacin Qudus a ɗauki manzo Allah a kai shi fadar Allah, na shine Mi'raji, a raja ya hawa. An gane? Dan haka dukkan annabawa idan za su je fadar Allah ko za su je ganawa da Allah, akwai dabbar da buraka ce take ɗaukan su ta yi tafiya da su, tana da matuƙar gudu. Ita tana ajiye ƙafarta ne iya inda idanta ya hanga. Idan yanzu idanta daga nan zai hango Damaturu, to a Damaturu za ta ajiye ƙafarta ɗaya. In daga nan kuma Bauchi za ta hango, to ƙafar ta hagu a Bauchi za ta sauka. Idan ta uku a Jos ta kalla, to Jos za ta sauke. In na duk inda kawai idanta ya kalla, nan ƙafar za ta dira. To sai zama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai hauta, sai ta dinga tutsu, ta ki tsayawa manzo Allah ya hau kanta. Fa qala lahu Jibril, Jibril sai ya ce buraƙan nan bi Muhammadin taf'alu hadha, ya ke buraka, da Muhammadu kike yin irin wannan abun? Annabi sallallahu alaihi wasallam zaki wa irin wannan gardamar? Kin san waye kuwa? Fama rakibaki ahadun akramu ala Allah min. Yace ai babu, malaika ya ce mata ai babu wani mutum ɗaya a duniya a duk cikin annabawan Allah da ya taɓa hawanki mai karamci mai daraja irinsa. Wannan yana maka kenan annabawan Allah sun kasance suna hawa buraka dan a yi tafiya da su.
Amma a nan ma mala'ika Jibril ya tabbatar mana da cewa babu wani mutum cikin mutanen da Allah ya turo a matsayin annabawa wadda suka taɓa hawa buraka wadda suke da daraja da kima a wajen Allah irin manzon Allah. Shi yasa ya ce babu wani mutum da yake da karamci, ba wanda ya taɓa hawanki in dai mutum ne da yake da karamci da daraja a wajen Allah sama da Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Farfad da araqan, a take kuwa buraka tana jin wannan matsayin manzon Allah, kawai sai ta fidda zufa a jikinta, ta fara gumi saboda ta ji abin babba. An ce mata Annabi Adam, Annabi Idris, Yahya, Zakariya, dukkan annabawan Allah babu wanda ya kai manzon Allah daraja. Ta ji wannan a kunnanta, kawai a take tsiga jikinta ta tashi ta fara zub da gumi. Rawa anhu Abu Hurairah wa Jabir bin Abdullah annahu qala, Abu Hurairah da Jabir bin Abdullah al-Ansari sun rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ke cewa wuditu khamsan, annabi ya ce ubangiji na ya bani kyautar ababai guda biyar. Wa fi ba'dha sittan, a wata riwaya manzo Allah ya ce ubangiji na ya bani ababai guda shida. Lam yu'dahunna nabiyyun qabli, manzo Allah ya ce babu wani annabi gabani na da aka bashi waɗannan ababan da aka bani kyautar su. Tun daga Annabi Adam har Annabi Isa da bayan shi na biyu, babu annabin da ya samu wannan karamcin irin yadda Allah ya mun wannan karamci. Na farko manzo Allah ya ce nusirtu bi ru'bi masirata shahrin, Allah madaukin sarki ya bani yin nasara wajen jefa tsoro a cikin zukatan abokanan gabana a tsawon tafiyar shi wata guda. Malamai sun wa wannan maganar fassara daban-daban. Wasu suka ce abin da ake nufi da Allah madaukin sarki ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam nasara da tsoratar da abokanan gabansa na tsawon wata guda. As-San'ani a cikin Subul Salam sharhin Bulughul Maram, da yake hadisin na Bulughul Maram, yake cewa idan manzo Allah ya sa lokacin zai kawo muku hari, yau muƙaddara muna 15 ga watan Safar, manzo Allah sai ya ce zai kawo hari magari kaza 15 ga watan Safar. A nan manzo Allah ya faɗa, ko a nan manzo Allah ya raya abin, ko a nan manzo Allah ya sa abin a ransa, tun daga yau Allah zai sa muku tsoron annabi tun kafin ya zo muku. Wannan ce fassara ta farko. Fassara ta biyu, wasu malamai suka ce a'a, abin da ake nufi shi idan manzo Allah ya taho zai zo garinku, idan ya rage masa tazarar bai wuce wata ɗaya ya zo garinku ba, to tun daga lokacin Ubangiji sa muku tsoron manzon Allah cikin zuciyarku. Da haka an riga an ba manzon Allah nasara da tsoratar da abokanan gabansa tsawon ko dai tafiyar wata guda kan ya je, ko kuma tsawon idan ya sa lokaci kafin watan ya isa, idan ya rage saura kwana 30 annabi ya kawo muku hari, to tun daga lokacin za ku tsorata. Daga lokacin da za ka yi rigima da mutum kada ka tsorace shi, ya ci nasara a kanka. Duk wasu annabawan da suka zo kafin ni ba su da wannan falalar, ni nake da wannan falalar. Wajulat lil ardu masjidan wa tahura, manzo Allah ya ce kuma an sanya min dukkan doran ƙasa. Al ard a nan ana nufin dukkan ƙasa. Dukkan ƙasa mai tsarki ce matuƙar ba a samu abin da ya cire ta a babin tsarkinta ta koma najasa ba. Wannan shine abin da Ibn Hazmin a cikin Al-Muhalla ya tabbatar a mujalladinsa na farko da yake magana a Kitabu Tahara, ya ce al-aslu, asali ita ƙasa gaba ɗayanta mai tsarki ce. Yace da farar ƙasa da jar ƙasa da koriyar ƙasa da kowace irin ƙasa in dai har sunanta ƙasa, da kuma ajza'ul ard, dangogin ƙasa, da duk abin da yake bayyana in dai asalinsa ƙasa ne, to shi ɗin wannan abin mai tsarki ne. Manzo Allah ya ce dukkan ƙasa mai da mai tsarki. Ibn Hazm ne sake cewa kuma idan aka samu abu asalin shi shi in da ba ƙasa ba ne, a lokacin da yake ba ƙasa ba najasa ne, sai ya canza daga halin da yake ciki sai ya koma ƙasa, ya ce yanzu ya zama mai tsarki. Don manzon Allah ya ce Ubangiji ya sanya min al'ad ƙasa gaba ɗaya ta zanto wajen sallah kuma mai tsarki gare ni. Har ma yake cewa yanzu da aka samu mutum ya tsuguna ya yi bayan gari, da ya tsuguna ya yi bayan gari, yau dai bayan gari kake kallon sa, amma bayan sati guda da ka dawo sai kaga ya koma ganin da curin bayan garin naka ne, amma ya koma ƙasa. Ya ce yanzu idan ka rasa wai ruwan alwala, ya halatta ka dafa shi ka yi taimama ka je ka yi sallah, saboda yanzu sunansa menene, bayan gari ko ƙasa? Ƙasa. Da aka yace change of state yana canza hukunci a musulunci. Har ma ya bada misali ya ce yanzu idan kana da inabi ko kana da zabibi ko kana da zuma, kana da ruwa, sai ka zuba zabibi, asalinsa khal ne, kenan juice ne, Daga lokacin da ya jima ya jima ya fermenting ya koma giya. Jiya sunan shi juice halal, yau ya yi fermenting ya koma giya haram. Ruwan da kake sha ɗahir ne, mai tsarki ne. Daga lokacin da ka ji an jima ka tsugunna a bangida, kana ganin kalar ruwan fari ne sol, amma kasantuwar yanzu ya canza daga ruwa ya koma fitsari, ɗazu ɗahir yanzu najis. Da haka musulunci haka ya tsara, daga abu ya canza matsayi hukunci shi na canzawa, imma yana zaman ɗahir ya koma najis, ko na najasa ya koma ɗahir. Da haka in dai bayan garin ya canza ya koma ƙasa, to ya dawo wannan hadisin, an sanya min ƙasa ga ya zama mai tsarki gare ni. Matuƙar baya da ba bayan garin da kake kallo zahiri baya waye warin bayan garin, abin da kake kallo ƙasa ne, amma satin da ya wuce bayan garin yanzu ya koma mai tsarki, ya halatta kai ibada da shi. An fahimce ni? Sannan wa tsahuran, dukkan doron duniya in dai za ka yi ibada wajen sallah ne. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Ko ina ne in dai har kawai kaga nan wajen babu najasa, kai ibada a wajen. Nan wajen babu najasa, kai taimama a wajen. Idan tsammani kake yi, ina tsammani ina zaton cewa nan wajen fa akwai najasa, to Allah ya tabbatar cewa inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a. Shi zato bai wani wadatarwa daga gaskiya da komai. Kenan zato bai cutar da abin da yake asalinsa gaskiya ne. Asali nan da ya kamata ya zama mai tsarki ne, sai na yi zaton cewa akwai najisa a wajen. In dai zato ne, to in bar zaton kawai in yi ibada ta a wajen. An gane? Sannan malai yake ci manzo Allah yake cewa wa ya ce ayyama wa ayyuma rajulin min ummati adrakathu as-salatu falyusalli. Manzo Allah ya ce al'ummata duk inda sallah ta riske ku a doran duniya a ban ƙasa, kuka samu kanku yanzu lokacin sallah yayi, kayi sallah a inda kake, kana da abin taimamarka a gurbin, kuma kana da wajen sallarka a gurbin. Nan ne ina cikin tafiya cikin daji sai azhar ta riske ni a nan, to ba maganan cewa sai na ji na nemi ruwa, ba maganan cewa sai na nemi masallaci, a'a nan din ne tsahur, nan ne wajen tsarki na, in bugu kasan in yi taimama, kuma masjidi nan ne masallaci na, na yi sallah ta a wajen. Ash-Shawkani a cikin al-Awtar, wannan hadisin na cikin al-Awtar, ya ce duk inda kake sallah ta riske ka, in dai lokacin sallah yayi, ya ce bai dace ka jinkirta cewa sai na ji da zan samu ruwa ba. Ai kana da wajen tsarkinka, kana da wajen sallarka, ka yi taimamar kai sallarka, shine abin da yake kanka wajibi. Uhillat lil ganaim, manzo Allah ya ce kuma an halatta min cin ganima. Asali annabawan da suka zo gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan suka je yaƙi suka gama yaƙi yaƙin suka tara ganima abin da suka kwato a hannun kafirai, alamar cewa Ubangiji ya karɓi yaƙin, ba a yi sata a ciki ba, ba yi sabon Allah ba, ba yi abin da ba daidai ba, annabin zai tara dukiyar da ya kwato a hannun arna ne niki niki gaba ɗayanta a waje guda, da shi da sahabban sai so su zagaye wannan ganimar, suna jiran tabbaci daga Allah cewa ya karɓa ko bai karɓa ba. Idan wuta ta sauko daga sama ta kama wannan dukiyar ta ƙona, Allah ya karɓi yaƙin da suka yi, sai su yi murna su tafi gida, ko ƙwandala ba za ka ɗauka ba. Idan aka samu wani ɓarawo ya saci ƙwandala a ciki, wuta ba za ta sauko ba. Amma idan aka matsa aka matsa ya ɗauko ƙwandalar ya wurga, yana wurga su wuta za ta sauko. Su ba halatta musu cin ganiya ba, za su je su yi yaƙi su yi yaƙi su sha wahala, abin da suka samu wuta ce take ƙonawa. Amma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi da yake Allah ya samu masu rauni ne, Allah sai ya halatta ma idan aka je aka yaƙi, wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin. Idan aka je ganima yaƙi aka dawo, kawai za a raba ganiman gida biyar ne. Idan aka raba gida biyar, ɗaya bisa biyar ɗin za a cire wa Allah da manzo da marayu da miskinai a cire. 4 bisa 5 ɗin su mayaƙan ne za a raba musu gwargwadon ƙoƙarinsu. Haka ake yi. Fai'u kuma daban, Anfal daban, annaflu daban, alfai'u daban. Daka amma idan ganima ce to za a raba ta gida biyar ne. Ɗaya za a bayan Allah da manzo da miskinai da fakirai da marayu, amma hudun mayaƙan ake bawa. Sannan kuma akwai salb. Idan aka je yaƙi ka kashi arni, to kayan jikin san kai fafata da shi kashe shi, a musulunci ka ɗauki kayan. An gane? Amma a zamanin da duka annabawan da suka zo kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su da wannan garabasar. Mu da yake Allah ya san masu rauni ne, Kuma mun zo ƙarshe ƙarshen duniya, duk arzikin duniyan ma an riga an cinye. Mun zo muna kale kale ne. Kale kale ne wani yanzu. Duk arzikin duniya an riga an cinye a da ai. Da haka sai Allah ya halatta mana cin ganima saboda Allah ya san mu talakawa ne. Sannan manzo Allah ya ce walam tahilla li nabiyyin qabli. Manzo Allah ya ce Allah bai halattar da cin ganima ma wani annabin da ya zo gabani na ba. Babu annabin da ya ci ganima. Wa bu'istu ila nasi kafatan. Manzo Allah sai ce kuma an turo ni zuwa ga dukkan mutane gaba ɗaya. Duk wani mutum mai suna mutum, annabi annabinsa ne. Yace annas kafa. Wannan ya cire kenan banda aljanu? A'a, malamai suka ce har ma aljanu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan aike ne gare su. Mun karanta hadisin a Shama'il, na kawo shi a sharhi da na yi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi lokacin sallah asuba yayi, sahabbai suka nemi suka rasa. Dan Abbas ya ce muka nemi manzon Allah muka rasa, sai muka fara tunanin ko dai kafirai sun sace annabi ne, su yi kidnapping annabi, idan tunda ana kidnapping fa. Awalam yara alladhina kafaru, awalam yarau anna ja'alna haraman aminan, ba haka wani ayar. Awalam yara alladhina kafaru anna ja'alna lahum haraman aminan yatakaffafu an-nas, wani abu ne makamancin wannan. Allah ya ce shin kafirai ba sa gane cewa anna ja'alna lahum haraman aminan, mun sanya musu wani harami amintacce, wa yatakaffafu an-nas min hawlihim. Allah ya ce kuma ana kidnapping mutane a sassan baya baya bayan garin Makka. Ba su gani ne? Su kafiran ba sa gani cewa mun sanya musu wani harami amintacce wadda in ka fita a garin Makka yanzu za a kidnapping ɗinka. Malamai suka ce me ya kawar da kidnapping a da? Zuwan manzon Allah da ya tabbatar da adalci a ban ƙasa. Wallahi ko yanzu gwamnatin Najeriya da gwamnatocin jihohi za su dawo da mulki irin na manzon Allah ko shigen na manzon Allah ko da yake kan tsarin musulunci, wallahi sai ka nemi kidnapping ka rasa. Wallahi zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi da ya kira zuwa ga addinin musulunci, ya tabbatar da adalci a ban ƙasa, kan ka ce me aka nemi kidnapping aka rasa. Aka yi kidnapping aka rasa. Ƙa'ida din ana yi kafin zuwan annabi. Zuwan annabi aka nema aka rasa kakaf, aka nema aka rasa. Da haka idan ana so a daina, to sai a kwatanta irin mulkin annabi sallallahu alaihi wasallam, a dawo da shari'ar musulunci, wanda ya ba da a masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Wajza'u sayyi'atin sayyi'atin mithluha. Idan mutum ya ba daidai ba hukunci, a masa hukunci irin na shari'a. Da haka tun da wuri za ka ga mutum ya daina. Amma za ka ga ya jima yana kidnapping an kama shi, ko kuma ga an zana maganar sulhu da su, kamar yanzu abin da ake yi. Bello Turji sulhu fa ake yanzu da shi ƙarƙashin jagorancin su Musa Yusuf da duk abin da ya a baya. Inda yanzu a yi wa katabna alaihim fiha annan nafsa fi nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Mutum ya kashe a kashe shi, ya yanke kunne a yanke masa kunne, ya cire haƙori, ya cire kafa. Tun yaushe zaka ji mutum in ya san ya kashe kashe shi za a yi, wallahi ba zai kisan ba. In na san na kashe za a kashe ni, wallahi ba zan yi ba. Ai duk mutumin da yake kisa yana ne dan ya ba ran shi kariya. In ya tabbatar in ya za a raba shi nashiran, wallahi ba zai yi ba. To manzo Allah ya ce an tun zuwa ga dukkan mutane. To Abdullahi dan Abbas sun nemi manzo Allah ya suka rasa. Yace can muna tsaye sai muka hango annabi ya taho. Muka ce ma'aikin Allah, mun neme ka mun rasa, muna ta tunanin ko dai kafin suka kawo maka hari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a'a, ai dan sako ne zo min daga aljanu cewa suna gayyata na in je in musu lecture, musu wa'azi. Annabi ce ku zo mu ji ma nuna muku inda musu wa'azin. Annabi ya ɗauke su aka je aka nuna musu inda aka hura wuta da inda aka taru da inda aka yi wa'azin da komai da komai. Dan malamai suka ce manzo Allah annabin mutane ne kuma annabin aljanu ne. Wa uditu shafa'a, manzo Allah ya ce kuma an bani ceto. An bani ash-shafa'a. Asalin kalmar ash-shafa'a shine alfarma. Allah ya ce man yashfa'a shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha wa man yashfa'a shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha. Duk wanda ya alfarma kyakkyawa, Allah ya ce yana da kasan lada na alfarmar. Wanda ya alfarma mummuna mara kyau, aka yi sabon Allah, kai ma kana da kasan zunubi na wannan alfarmar. Annawawi a cikin littafin sa Al-Minhaj, sharhin da Sahih Muslim, yake cewa alfarmar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai wa bayi, ceton manzon Allah a kiyama ba irin ceton sauran mutane ba ne. Ceto guda 11 annabi shi kadai zai yi. Kowane ceto kuma matsayinsa daban. Ɗai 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 manzo Allah guda 11 zai yi. Yace na farko shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda zai ceci mutane a musu hisabi a filin kiyama.
Hadisin Abu Hurairah dogo yana cikin Bukhari da Muslim, wanda manzo Allah yake cewa idan aka tashi kiyama mutane za su tsaya, su tsaya, su tsaya, su gaji da tsayuwa. Za a yi shekara 40 ana tsaye. Allah maɗaukin sarki ba zai ce wa kowa komai ba. Za ka sha tsayuwan kiyama ɗin. Yawmul qiyama, ranan tsayuwa, za ka yi shekara 40 ne a tsaye. 40 za ka yi a tsaye. Manzo Allah ya ce daga ƙarshe mutane za su yanke shawara cewa tsayuwan nan mun gaji, wahalan nan ta yi wahala, azaba ta yi azaba. Mu san yadda za mu neman mu kanmu mafita wajen idan ma wutar ce, saboda an wahala a tsayuwar za ana ganin kamar ma wutar tafi dama dama, amma wutar ce mana duk 'yan wutan a tafi wutan. Daga nan manzo Allah ya ce za a tafi wajen Annabi Adam alayhi salatu wassalam, a je a roƙe shi cewa roƙan mana Allah, Allah madaukin sarki yayi hisabi kowa ya san matsayinsa. Annabi Adam zai ce a'a, ni ma fa mai laifi ne. Ku musulmai da kuke cewa ai hisabi ku tafi aljanna, to me ya fitar da ku a aljanna idan ba laifin babanku ba? Amma sai dai ku tafi wajen farkon annabi da Allah ya turo a ban ƙasa, Annabi Nuhu. Za a ji Annabi Nuhu ya ce a'a, ba na fi cancanta don nan matsayin ba. Ku je wajen Annabi Ibrahim, shine baban annabawa duka, kuma Allah madauki sarki ya ɗauke shi a matsayin badaɗayi. Annabi Ibrahim ya ce a'a, ku je Annabi Musa kalimullah, Allah ya yi magana da shi na da matsayi. Annabi Musa ya ce kai ina. Annabi Ibrahim zai ce ni na yi ƙarairayi guda uku, ba zan iya yin magana a yau ba, ni ma ta kaina nake yi. Zai tura wajen Annabi Musa. Annabi Musa zai ce a'a, shi ma fa yana da kes a yau, dan ya maru wani Baƙibɗe ya mutu. Fa kazahu Musa fa qada alai. Annabi Musa ya mare shi, mutum ya take faɗi ya mutu. Yace ni ma akwai kes in kisan da nayin nan yana nan yana kaina. Amma ku ji Annabi Isa. Annabi Isa ana zuwa ya ce ku tsaya, na san wanda ya cancanci wannan matsayin, ku je jan Muhammad. Ana zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana laha, ana laha. Maza ya ce matsayina ne, ni na cancanta da wannan matsayin. Annabi zai je kwankwasa ƙofar aljanna, mala'ikan da ke gadi zai ce waye? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Muhammad ne. Zai ce dama an ce kan na buɗe wa kowa sai kai. Za a buɗe masa. Maza Allah ya ce zan ga ubangiji na, zan faɗi ƙasan al'arshinsa, in masa wani kirari da ni ma yanzu ban san kirarin ba, sai lokacin ya Allah zai sa min kirarin a raina, amma Allah wannan kirarin. Allah zai ce ya Muhammad, daga kanka ka roƙi abin da kai so ka roƙa, za a maka. Wace alfarma kake nema a maka, za a maka. Maza ya ce ya Allah, ina so ni a yi hisabi bayi kowa ya san matsayinsa. A take Allah zai ce to ajiye mizani, wa nadawal mawazin al-qist li yawm al-qiyamati wa fala tuzlamu nafsin nafsun shay'a. Allah zai ce a take ajiye mizani na adalci, a fara hisabi kowa ya san matsayinsa. To wannan shine alfarmar farko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai mana. A wannan gurbin kafin a fara hisabi din shine alfarma ta biyu. Allah madaukin sarki zai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata alfarma cewa al'ummarka ka je ka ɗebi wasu adadin mutane ka saka su a aljanna. Su wayannan kafin ma a fara hisabi annabi zai kai su aljanna. Allah ka sani number 1. Saura wani yayi magana. Baba, nace Allah ya sani ni ne number 1. Eh, sannan baya na sai irin su baba, sai su malai haya, sai kowa ma dai yanzu dai na wuce din ba matsala ne, kowa ma ya biyo baya. Amma dai in wuce ni shine a ranar kiyama din ba maganar san kai fa. Sai mana na abba Allah ya ce law yaftadi min azabi yawmi dhanbi banihi, da in mutum zai bada yawmi fil mar'u min akhi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa banihi, ranan da zaka ce Allah na bada fansar mamata da babana, kai Allah ya ce wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi, zai ce Allah na baka fansan ƴaƴana da matana da iyayena da babana da mamata. Allah ya bawa zai ce ya Allah wa man fil ardi jami'an, Allah duk mutanen duniya na bada fansan su da akai su wuta, thumma yunjihi, Allah ni in tsira. Kai ma haka zaka faɗa dan ka tsira, saboda musibar ranan ta kai musiba. To akwai tawagar da su ba za a ma kai ga musu hisabi ba, kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam zai shata ta nan misali haka ta nan gefen sai a ce ku tafi. Annabi zai ƙara shata haka, zai ta ɗiban al'ummar sai yana kaiwa aljanna can fa tukunna a fara hisabi. Wannan ce alfarma ta biyu. Alfarma ta uku, malamai Imam Nawawi yake cewa akwai mutanen da sun cancanci shiga wuta, za a yi hisabi a littafinsu da aikinsu wuta za su tafi.
'Yan wuta ne, Allah maɗaukin sarki zai ba wa manzon Allah ceton su, ba za su shiga wutan ba sai a kai su aljanna. Amma duk wani abin da ake buƙata na qualities ɗin su tafi wuta sun cika, amma dai ba su babu shirka, masu sabo ne. To za a ba manzon Allah ceton su su tafi aljanna. Wani ce alfarma ceto da manzon Allah zai yi na uku. Na huɗu, malamai suka ce akwai wadda su kuma suna cikin wutan ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ceto su ya fito da su daga wuta ya kawo su aljanna. Wanda manzo Allah ya ba mu labarin yadda abin zai faru, ya ce Ubangiji na zai tura ni in je wuta in ciro wadda suke da imani. Manzo Allah ya ce zan je. Wannan fa ana magana an gama hisabi, yan wuta sun tafi wuta, yan aljanna sun tafi aljanna, duk wanda suke waiting trial yanzu akwai bukatan za a cire su. Manzo Allah ya ce zan je in ciro wasu tawaga in kawo su. Allah sai ya ce mun ka koma ya Muhammad, akwai wasu ma. Kai fa lokacin kana aljanna, annabi yana ciro wasu daga wuta yana kawo su aljanna. Manzo Allah ya ce zan je in duba, in tsamo wannan, in cakumo wancan, in kamo wancan, in fitar da su. A ruwayar da ke Bukhari kusan sau bakwai annabi zai yi. Can manzo Allah zai ce Allah sun kare, sai Allah ya ce ka je ka akwai wasu. Manzo Allah ya ce zan zo in duba, in duba, sai in ga wani mutumi iya gurbin goshinsa ne kaɗai yake hasken sujada, simahu fi wujuhihim min athari sujud. Kawai zan ga abu kamar toci yana walƙiya wul wul. Yace zai gane wannan mai sallah ne. Ana ce zan kamo shi in cire shi. Akwai da manzo Allah zai gansu gurbin alwalansu ne yake yin haske, su ma annabi zai kamo su ya ciro su. Manzo Allah ya ce Allah sun kare, Allah zai ce ka koma akwai wasu. Manzo Allah ya ce Ubangiji ya ce mun ya Muhammad ka ciro dukkan mutumin da ya taɓa cewa la ilaha illallah khalisan min qalbihi, ya taɓa cewa la ilaha illallah da tsantsanci Allah daga zuciyar shi, ka cire shi daga wutar shi aljanna. Manzo Allah ya ce zan je in ciro su gaba ɗaya. Allah zai ce ya Muhammad ka koma ka ciro mutumin da a zuciyar shi imaninsa bai wuce ƙwayar hatsi ba, ka ciro shi ka kai shi aljanna. Annabi ce nan ma zan koma in ciro su in kai su aljanna. Zan je in duba, in duba, in duba, in ce Allah sun kare, sai wadda kalmar tabbata a wuta ta tabbata akan su ne a ciki. Daga nan ne Allah zai ce to a rufe ƙofar jahannama, sai a jawo kamar damci dama, sai a jawo murfinta, sai a rufe kirb, nan kam khalidina fiha abada, babu mai fita kuma sai gasuwa. Wallahi Allah ka sa ba ma ciki. Da haka wannan shine alfarma ceto na huɗu. Ceto na biyar, Imam Nawawi ya ce akwai mutanen da suna aljanna, amma Allah maɗaukin sarki zai ba wa manzon Allah alfarma a kansu, annabi ya ɗaga matsayinsu daga gidan da suke zuwa gidan sama da gidansu, wadda ba aikinsu ba ne ya kai su, alfarmar manzon Allah ce ta kai su. Muƙaddara kana bene na 15, Allah maɗaukin sarki sai ba wa manzon Allah alfarmar ya cire kai ka bene na 30. Ka samu promotion ko baka samu promotion ba? Ita aljanna darajat ne, gwargwadon yadda kake yin sama, gwargwadon da kake ƙara kusantan gidan manzon Allah, gwargwadon da kake ƙara kusantan al'arshin Allah. Ita kuma wuta darakat ne, ita kuma ƙasa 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 ake yi. Yasa Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Munafikai suna cikin ramin ƙarƙashin ƙarƙashin wuta, walan tajid lahum nasira, ba za ka sami mai taimaka musu ba. Amma ita aljanna fa a sama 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 ake. To akwai mutanen da annabi zai musu alfarma a asalin gidan aikin su ga inda yake, amma annabi zai daga su ya kai su wani gida sama da wanda aikin su ya kai su. Akwai alfarma ta shida da manzon Allah zai yi, ceto na shida. Akwai wanda dan wuta ne, amma a wutan za a sama mai sassauci, kamar Abi Talib. Manzon Allah ya faɗa mana a ruwayar da ke cikin Sahihain. Wasu sahabbai suka ce ya manzon Allah, Abi Talib babanka ya ce mai baffanka, baban Sayyidina Ali ya taimake ka, ya baka kariya, ya baka agaji, ya tare ma faɗa. Ya manzon Allah yanzu gashi ya mutu arni, shin a lahira ya manzon Allah babu wani taimako da zaka masa? Manzon Allah ya ce akwai. Asali ya kamata yana cikin wuta ne, amma na roƙan masa Allah Maɗaukakin sarki, Ubangiji ya mun alfarmar za a ciro shi daga ba za a sa shi a cikin wutar ba, wanda ya kamata yana cikin wuta ne, ba za a sa shi a wutan ba, Za a kawo shi bakin gabar wuta, kenan bakin ƙofar wuta, inda akwai ɗan caɓi-caɓin wuta, akwai ɗan lakar wuta. Na sha gaya muku, malamai suna cewa wutar jahannama ba irin wutar duniya wace mai harshe, ita ruwa-ruwa ce. To ga duk abin da yake ruwa-ruwa, inda ya zo bakin gaba shi zai ɗan cakwali ai. To ɗan wannan cakwali-cakwalin, ɗan wannan taɓo-taɓon na bakin gabar wuta, a nan za a ajiye Abi Talib. Manzala ya ce za a sanya masa shirakani min nar, za a sanya masa slippers na wuta. Annabi ya ce amma hakan kwakwalwar shi tana ta farfasa, ba cikin wutar yake ba, a waje yake, a wajen ma ba dab wutar ba, bakin gabar wutan yake, amma an sa masa slippers ɗin wuta. Wannan ya sa zafin wuta zai hauhawu ya zo har ya tafasa mai kwalwa. Manzo Allah ya ce zai yana a ruwayar Sahih Muslim, manzo Allah ya ce zai yana cewa shi duk duniya ba wanda ya kai shiga cikin azaba, yana ganin yafi ƴan wutan ma cikin azaba. Kuma shine manzo Allah ya ce mafi kankancin azabar wutar za a yi filin kiyama. Daga shi babu azabar wuta, kuma list shine list azabar wuta. Ka kaddara wanda shi kuma kafarsa a cikin wutar take ya yake, wanda a cikin wutan yake gaba ɗaya ya yake. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghithu. Allah ka tsare mu daga wuta. To wannan ma alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce. Akwai alfarma ta bakwai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Allah madaukin sarki ya alfarma ga mutanen da suka mutu a Madina. Mutuwa a Madina malamai suka ce tana da falala, ko da ku ba zamanin manzon Allah ka mutu ba, ko da ba zamanin annabi ka mutu ba. Shi yasa kake ganin idan kai ba dan Madina ba ne ka mutu, ko idan kai ba dan garin ba ne ka mutu a wani waje, ba su yadda sai an yi cike-cike kafin a zo a binne ka, saboda a binne ka a Madina akwai falala ta alfarma da manzo Allah ya roƙon wa 'yan Madina sosai ma kuwa. Baqi'u har yanzu ana binne mutane, yanzu kamar dan tata ma ya Baqi'u aka binne sa, magabatar Baqi'u, magabatar sabon annabi Baqi'u ana aka binne shi ai. Sabon manzo Allah barcak suna wajen, hakan nan tabi'ai barcak suna wajen. Da haka idan ka mutu a Madina akwai alfarmar da manzo Allah ya roƙan wa wanda suka mutu a Madina. Na takwas, dukkan wanda ya mutu da annobar Madina, shi ba a Madinan ba, annobar Madina, dan Madina tana da annoba mun sai tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ruwaya cikin Muwatta Malik, zuwan su Bilal, su Abubakar Siddiq. Ita Madina ka'idar ta shine in dai ka shigo ta, ko da kai mumi lafiyayyen mumini, sai ta dan jijjiga kaɗan. Duk da malamai suka ce yanzu abin ya ragu ba kamar da ba. Idan kai munafiki ne, garin Madinan sai ya kore ka. Idan kai mumini ne, za ta ɗan yi vibrating ɗinka can tukunna, sai ka saba, sai ka zauna. Abubakar Siddiq da Bilal sun yi jinya iya jinya, har ma suka fara shauƙin garin Makka. Manzo Allah ya addu'a ga dukkan wanda ya mutu da annobar Madina, shi ma Allah sarki ya ji kansa. Sannan abu na tara, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine zai fara buɗe ƙofa aljanna a shiga. Wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idza ma ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Wannan ma din wa futihat din, Uthaymin yake cewa annabi ne zai buɗe ta. Da haka manzo Allah ne zai buɗe ƙofa aljanna, yan aljanna su shiga. Sannan alfarma ta 10 shine duk wanda ya je ziyaran kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana samun alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi kuma ya ta 11 shine manzo Allah ya ce dukkan wanda yake mai salati bayan da safiya kai guda 10 da maraice guda 10, manzo Allah ya ce halat lahu shafa'ati. Annabi ce wannan mutumin ya cancanci in cece shi a kiyama. In dai kana salatin annabi, salatin Ibrahimiyya 10 da safe kenan bayan sallar asuba zuwa kafin rana ta take, da kuma 10 da yamma daga bayan la'asar har zuwa 12, dai duka lokacin ne kana yin 10 10, to manzo Allah ya ce in dai ka mutu kana yi, ka cancanci in cece ka.
Haka ne idan aka gama kiran sallah kai Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma zuwa ƙarshe, manzo Allah ya ce kai ma ka cancanta in cece ka. Mu ci gaba. Malai ya ce fil hadith al-akhar ana Abi Hurairah, hadisi ya zo daga Abu Hurairah radiyallahu an, manzo Allah ya ce nusirtu bi ru'ubi. Manzo Allah ya ce Ubangiji ya bani nasara da tsoratar da abokanan gabana, utitu jawami alkalim, sannan an bani kuma iya magana a tattare. Kenan matattaran zance, annabi zai faɗi magana yar kankanuwa amma ka samu ilimin da ke cikin tabarjak. Wa baina ana na'imun idh ji'a bi mafatihi khaza'il ard fa wudi'at fi yadayya. Manzo Allah ya ce akwai da ina bacci sai aka zo min da mabudan taskokin ban ƙasa aka ajiye su a hannayena. Dukkan arzikin da ke ban ƙasa, taskokin ban ƙasa gaba ɗaya aka ɗauko su aka ajiye su a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, da su man fetur, da su gwalagwalai, da su diamond, da su azurfa ne, da su gypsum ne, da su wani tsiyan ne, wani chemical ne, da wa duk abin da ka san kuɗi ne, dukiya ne. Ƙasa an tana ta zama mai arziki, to manzo Allah ya ce dukkan mabuɗan arzikin duniya an zo an ajiye min su a hannuna. Da yake manzo Allah ba duniya bace a gabansa, shi lahira ce a gabansa. Wa fi riwayatin, wata riwaya, wa khutima biyan nabiyun, manzo Allah ya ce kuma an cike annabawa da ni. Shi yasa Allah ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila anqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Sannan Allah yake cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai zan baban ɗaya daga cikin mazajen ku ba, walakin rasulullah, sai dai manzon Allah dan aikin Allah ne, wa khataman nabiyyin, kuma sannan shine cikamakon annabawa gaba ɗaya. Bayan annabi babu wani annabi da zai sunan annabta, babu. Annabi Isa ma da zai dawo ba zai da a matsayin sabon annabi, a zai dawo ne ya ci gaba da aiki da shari'ar manzon Allah. Da haka shi ɗin ma sahabin manzon Allah ne kuma al'ummar manzon Allah ne, ba zai da a matsayin wani annabi daban ba ne. Allah ya sa mun gane. Wa Uqba bin Amir annahu qala, Uqba yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni faratul lakum, manzon Allah ya ce ni na zama zan gabace ku, wa ana shahidun alaikum, manzo Allah ya ce kuma ni zan ba da shaida a kanku a gaban Allah. Shi yasa Allah ya ce fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaya al'amarin zai kasance ne lokacin da muka zo da dukkan annabawa su ba da shaida kan al'ummunsu, kuma kai ma muka zo da kai ka ba da shaida kan al'ummarka. Abdullahi dan Mas'ud yana karanta suratul Nisa'i da manzo Allah ya sa shi ya karanta masa, da ya zo wannan wajen ya ce kawai fa idza ainahu tazrifan tazrifan, ya ce sai na ga idanun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tazrifan, sai na ga idanun manzo Allah suna zubar da hawaye, suna ta kwararar da hawaye, saboda manzo Allah ya ji wani abu da tayar masa hankali. Zai ba da shaida a kaina, a kanka, a kan kowa, manzo Allah sai ya ba da shaida. Yasa Allah ya ce kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nasi wa yakuna rasulu 'alaykum shahida. Allah ya ce hakan nan muka sanya ku zanto al'umma matsakaiciya zabiya dan ku zama masu ba da shaida akan sauran al'ummu, kuma manzon Allah ya zo ya ba da shaida akan ku, kuma sai annabi ya ba da shaida kafin ku tafi aljanna. Manzo Allah ya ce wa inni wallahi la anzuru ila haudil an. Manzo Allah ya ce wallahi a yanzu hakan nan Allah ya buɗa min ina kallon tafkina a yanzu haka. Da Allah ya ce inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Allah ya ce haƙiƙa mun baka tafkin alkausara, mun baka shi kyauta. Kowane annabi yana da alkausaran shi, yana tafkin sa kai. Manzo Allah ya ce amma nawa yafi na kowane annabi girma, saboda na fi kowane annabi yawan al'umma. Manzo Allah ya ce farinsa yafi nono haske, zaƙin shi yafi zuma zaƙi. Manzo Allah ya ce kofin shansa adadin nujumus sama, adadin yawan taurarin sama ne. Ba magana a ce wani shaka bani, wani shaka a'a, in ka gana wannan mafarki kake farka. A bakin tafkin manzo Allah ba magana wani shaka bani. Ganan kofuna iya kallon ka, kowa zai ɗauka ya sha. Manzo Allah yake cewa wa inni qad utitu mafatiha kaza'in al-ard. Manzo Allah yake cewa an bani Mabudan taskokin ƙasa. Wasu malamai suka ce sun fasa mafatihul ard shine buɗe daulolin musulunci da abin nan garuwa da musulunci zai dinga yi. Allah yana manzo Allah za a buɗe Farisa da Rum ko alif lam mim gulibatur Rum fi al-ardi wa ba'di galabihim fi bid'i sinin la al-amru min qablu wa min ba'd wa idhin yafrahu bi nasrillahi yansuru man yasha. Allah yana manzo Allah cewa za a buɗe ƙasar Rum, ƙasar Italy. Da aka duk garuruwan nan Allah ya tabbatar da za a buɗe su, musulunci zai buɗe su. Wai ni wallahi ma akafu alaikum an tushriku ba'di. Manzo Allah ya ce wallahi ina rantsuwa da Allah ba ina ji muku tsoron za ku yi shirka a bayana ba ne, walakinni ana sai dai abin da nake ji muku tsoro, walakinni akhafu alaikum an tanafasu fiha. Manzo Allah ya ce abin da nake tsoro shine ku dinga rigengeniya a gidan duniya din, amma ba wai za mu yi shirka a bayan manzo Allah ba, sai dai abin da manzo Allah yake gudu shine rigengeniya wajen tara duniya. Sai na fika kuɗi, sai ka fi ni kuɗi, sai gidanka ya fi nawa, sai motarka ta fitawa, sai gonarka ta fitawa, lambunka sai ya fi nawa. Wannan harkar tara duniyan manzo Allah ya ce shine kawai abin da yake ji mana tsoro, amma ba wai mu shirka ba. Za a buɗa mana duniya mu dinga samun ta kaman ba gobe. Manzo Allah ya ce sai ta shagaltar da mu, ta hana mu tunanin lahira. Ba shine halin da muke ciki ba yanzu? In yanzu zaka ba wani tabbacin in zaka ba shi zai barar da lahirarsa, wallahi wani zai zaɓi ya zaɓi duniyan ya barar da lahira. Sosai ma da baki na muna hira da wani, sai ake ba da misali aka ce wai in yanzu a yanzu zaka mutu ka tafi aljanna, ka yadda? Ya ce ya kai shekara 80 dai. In yanzu aka ce zai mutu aljanna zai je, ce a'a to a dai bari sai bayan shekara 80. Duk abin da kake gani na wani na yi na sabon Allah da kaucewa hanya don ya tara duniya, ba ya fi duniya shi akan lahirarsa ba ne? Wal akhiratu khairul laka min al-ula. Allah ya ce kuma lahirarka ta fi maka alkhairi akan duniyanka. Manzo Allah ya ce man kanat dunya hammuhu, dukkan mutumin da ya zo duniya ce bukatarsa da burinsa, Allah sarki zai tattara bukatunsa da matsalolinsa gaba ɗaya sa masa a gaban idansa. Amma duk wanda ya zama lahira ce bukatarsa, manzo Allah ya ce ajja'atu dunya raghiba, atatu dunya raghima. Manzo Allah ya ce duniya za ta zo masa hancinsa hancin duniya a tirniki a ƙasa, shi zai yadda ga dama da ita. Yasa Allah ya ce man kana yul hayatad dunya wa zinataha nuwaffi ilaihi ma'amalahum fiha wa fiha la yubkhasun. Allah ya ce duk wanda ya zama la duniya yake so da kwalkyalinta da ƙawatarta, Allah ya ce za mu ba su ita. Amma wanda ya zama lahira yake so, Allah ya ce wannan kuma shine ya samu yake abu. Shi yasa addu'a ma Allah ya ce idan ka ce rabbana atina fid dunya wa ma lahum fil akhirati min khalaq, Allah ya ce fa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhab. Sai Allah ya ce ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Allah ya ce wanda ya ce duniya yake so kare, minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahum fil akhirati min khalaq. Allah ya ce akwai da yake cewa shi duniya duniya, Allah ya ce wani lahira bai da rabo. Amma wanda yake cewa Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira, Allah ya ce to wannan shine wanda yake samun tagomashi. Wani Abu radiyallahu anhu, Abu yake cewa ma min nabiyyi min al-anbiya'i, manzo Allah ya ce ma min nabiyyi min al-anbiya'i, babu wani annabi cikin annabawan Allah illa wa qad udiya min al-ayati ma mithluhu amana alaihi al-bashar. Manzo Allah ya ce face Ubangiji ya bashi wani abin da kwatankwacin abin da shi ne al'umma suka gani suka yi imani da shi. Annan Musa Allah ya bashi a sanda ko walatina Musa tis'a ayatin bayyinatin fas'al bani Isra'il fa alqa asahu fa idha hiya thuban mubin wa naza'a fa idha hiya bayda'u lin-nazirin. Annan Musa daga cikin mujiza yana jefa da sanda ta zama cijiya, ya daga hannun shi ya sa hamata ya cire ya zama fari. Ga tufan wasan alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafari'a wad dama ayatin bayyinat fastakbaru fiha. Allah ya ce mun ba su tufana da fari da ruwa da ruwan jini, duk Allah ya ce ayoyi ne zuwa ga banu Isra'ila, tis'a ayatin bayyinat. Annabi Isa wa tubri'ul akmaha wal abrasa wa tuhil mauta bi idhnillah. Annabi Isa yana warkar da makaho da mai cutar baras da kuturu. Wa unabbiukum bima ta'kulu ma tadakhuluna fi buyutikum. Annabi Isa yana baka labarin abin da ka ci a gidanka. Yana ganin ka zai ce malaiha ka ci dafin taliya ne, ga tana a gefen nan. Duk zai gaya maka abin da ka ci. Abin da ka ɓoye a sto a gidanka ma zai gaya maka. Yanzu a kicin ɗinka akwai taliya guda 7 da semo leda 3 Da tumatir guda, duk zai gaya maka. Zai warkar da makaho, mu'jizar shi kenan. Shi a lokacin likitoci ne ke cin kasuwa. Annabi Suleiman mulki, mai mulki ne, yasa ya ce rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Allah ka bani mulkin da a bayana ba wanda zai karin irinsa, ya Allah kai ne mai ba da mulki. Annabi Nuhu kafinta ne, yayi kwale-kwalen da har yanzu duniya ba a taɓa samun kwale-kwale da yake da cikakkiyar ƙwarewa irin tashi ba. A ina ya samu fallan katakwayen? Da wani mashin aka goge katakwayen? A ina aka samu ƙusoshin? Da wace guduma aka buga? Ya aka yi aikin? A ya aka ɗauka aka ɗaura akan ruwa? Girman kwale-kwalen da ya ɗauki mutanen gaba da dabbobi gaba ɗaya. A wancan lokacin ba inji ba ne yake tuƙa shi. Kwale-kwalen da yanzu ake magana ya fi kowane kwale-kwale girma a duniya. Idan kai comparing technology da aka yi shi wannan da technology na Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, technology na Annabi Nuhu ya fi wancan nesa ba kusa ba. Ai shekara 4 ko 5 da ya wuce an samu inda kwale-kwalen Annabi Nuhu yake. Bincike ake da ya aka yi kwale-kwalen, itace ne aka jera aka yi kwale-kwalen. Abin da aka yi hukin hukin karfan wani irin ƙarfe ne da technology bai taba ganin irinsa ba. Lokacin da Fir'auna ya ce ya Hamanu ibni Sarhan la'alli ablugul asbab asbab as-samawati fa atali'a ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu kadhiba. Yace yi min jerin benaye, zan je in gana da ubangijin Musa, ina tsammanin ƙarya yake yi. Wannan technology da Fir'auna ya aiki da shi aka gina wannan benaye hawa 100, wasu malamai fasinci ya kai hawa 700, da wani crane da wani excavator aka tara ƙasa, wani rodina, wani waye aka yi. Kowane annabi za a ga da mu'ujizarsa. To manzo Allah ya ce abin da yake nuna wa al'umma sai da cewa shi dan aikin Allah ne. Manzo Allah ya ce inna ma kana allazi utitu wahyan aw Allahu ilai. Manzo Allah ya ce ni kuma abin da Allah ya bani mutane suka gamsu cewa dan aikin Allah ne. Manzo Allah ya ce wahayi ne Allah ya zuwa ga yana alqur'ani mai girma. Fa arju ana kuna aktharahum tabi'an yawmal qiyama. Manzo Allah ya ce ina fatan ya zama na fi su yawan mabiya a ranar kiyama. Qur'ani malamai suka ce shine littafin da ke tafiya da kowane zamani. Yanzu ayar da Allah ya ce marajal baharaini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan, tekuna biyu suna tafiya ba su haɗuwa da juna. Hadha azbun furatun wa hadha milhun ujaj wa ja'ala bainahuma barzakhan wa hijran mahjura. Allah ya ce ga nan wannan teku kuna ganin shi, wannan green ne, wannan fari ne, tsakanin su Allah ya ce akwai wani barzakhan, akwai wani dan barzakh, akwai wani gaba, wani boda. Shi wannan bodar ba ta ga wannan kogin, ba ta ga wannan kogin, wa hijiran mahajura. Wannan abin da Allah ya yi ruwa kala uku, ɗaya blue, ɗaya fari, tsakiyansu akwai wani ruwa kaman kunkum, kaman light yellow, ruwan kabewa. Allah haka ya tsara. Idan yanzu ka ɗiba ko da a kwalba ne, ka ɗebi wannan, ka haɗa da na tsakiyan nan, ka haɗa da wancan, ka jijjiga, ka jijjiga, kan hannunka ya tsaya sun raba kansu. Na rantse da zatin Allah, kan hannunka ya tsaya daga jijjigawa ruwan su yi stabilizing ma, ruwan ma ya samu stability, sun raba kansu. Idan ka tura da kwale-kwale, wannan kana ganin kaman ya shiga, kwale-kwalenka na wucewa za su raba kansu. Sallah ya ce bainahuma barzakhun la yabghiyan. Allah ya ce akwai wani demarcation a tsakaninsu wanda Allah ya ce wannan bai isa ya tsallaka ya je nan ba, wannan bai isa ya tsallaka ya je nan ba. Allah ya ce akwai kogi ɗaya zaka samu, hadha azbun furatun, ɗayan zaka samu Allah ya ce ruwa ne garai garai, wa hadha milhun ujaj, ɗayan kuma Allah ya ce ruwan gishi ne mai zartsi a baki, ba kai suka sha ba, kuma suna tare, ɗan wannan layin ne kawai ya raba su. Wannan Qur'anin annabi ne tabbatar da wannan. Allah ya ce minal jibali judadun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sud. An samu wannan dutsen shekara kaman 10 da ta wuce, wallahi yadda Qur'ani ya faɗa haka dutsen yake. Qur'ani ya faɗa, da ba iya ganin shi ba, Ubangiji ya sa an iya ganin shi, yadda Allah ya faɗa haka dutsen yake. Ishi Qur'ani A kullun yana ƙara tabbatar maka cewa lalle fa zancen Allah ne. Babu wani abin da zai zo ka ga ya faɗi wani abu daban, Ƙur'ani ya faɗi abu daban, sai wannan abin ne ba daidai ba, Ƙur'ani shine daidai. Shi yasa manzo Allah ya ce an bani wahayin da shi ne al'umma suka yi imani da ni. Wani balaraban ƙauye ya taɓa zuwa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, farko farko yana garin Makka yana da awarsa. Mutanen garin Makka, Annabi zai shiga, wannan balaraban ƙauyen zai shiga gari. Sai suka ce mishi, to shakunnanka akwai wani matsafi mawaƙi a cikin gari, kana jin magana shi zaka bauɗe. Aka ba shi auduga ya toshe kunnensa. Yana zuwa ku sai gashi tarar da manzon Allah sallallahu alaihi a jikin Ka'aba. Yace wai ni yanzu a shekaru na har sai wani zai gaya min abin da ya dace mai kyau da mara kyau? Wani mawaƙi ne ban ji waƙarsa ba a cikin Larabawa ne? Wani matsafi ne ban gani ba? Yace auduga ya wurgar. Ya ji manzo Allah na da Qur'ani, ya ce kai, wannan magana taka a cikinta akwai halawa, akwai zaki. Wallahi wannan ba waƙa bace, ba waƙa bace. Yadda Ubangiji ya zuban Qur'ani kadai ka san dole ma mutum ya gamsu cewa zancen Allah ne. Manzo Allah ya ce wannan shine mu'jiza ta mafi girma. Ba annabi na nufin bai da wata mu'jiza ba Qur'ani ba, a'a, ita ce mafi girma dan duk ta fi sauran mu'jizozin sa. Hannunsa mun karanta a Shama'il na ruwan hadisai ko wanda manzo Allah ya ajiye hannunsa mutum 300 sun sha ruwa daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah malai ce ma'ana hadha inda muhaqqiqin, ma'anan wannan hadisi a wajen malamai shine baqa'u mu'jizatihi ma baqiyatid dunya. Mu'jizan manzo Allah za ta wanzu matuƙar duniya na nan, Qur'ani ba zai bace ba. Wasayi mu'jizatil anbiya'i dhahabat ilhin, sauran mu'jizan annabawa kuma sun tafi da tafiyan annabawan. Walam shahidha illa al-hadiru laha, babu wanda ya ga mu'jizan annabawan sai wanda yake tare da annabawan. Wa mu'jizat Qur'ani yaqifu alaiha qarnun ba'da qarnin, shi ta kuma mu'jizar Qur'ani karni bayan karni ake ganin ta. Akwai ilimin da har yanzu Qur'ani ya faɗa, wallahi mutane ba su kai ga ilimin ba tukunna, amma Qur'ani ya faɗa, amma mutane tukunna ilimin su bai kai ga nan ba tukunna, bai kai ga nan ba, amma Qur'ani ya faɗa. Three cavities da ake da shi a cikin ciki, kafin likitocin zamani su ga akwai amniotic cavity, wane ne cavity, wane ne cavities guda uku da yaro yake ciki a cikin mahaifi. Qur'ani ya faɗa fi zulumatin thalas, Allah ya halicci dan adam ne a cikin dufai guda uku. An gane? Akwai stomach cavity, akwai uterus cavity, akwai wane ne cavity. Duka wannan abin kafin su wasu faɗa, Qur'ani ya riga ya faɗa cewa fi Allah ya halicci yaro ne a cikin dufai guda uku. Allah madaukakin sarki ya faɗa mana duk abin da za a yi, za ku yi tunanin a Qur'ani ya faɗa, ai gashi abin nan ma kaza ya tabbatar, a abin ma da Qur'ani ya faɗa shi ba haka ba ne, na Qur'ani ne daban. Ya za a yi scan ka ce ana iya gane sex ko XY XX, haka ne? Ana iya gane ai namiji mace. Allah ya ce wa ya'lamu ma fil arham, Allah shine wanda ya san abin da yake cikin mahaifa. Ai Qur'ani ba Allah ya ce wa ya'lamu man fil arham ba, lantana ka ce ai Allah ne kada ya san abin da yake cikin mahaifa, ba man bace a wancan maci. Wa ya'lamu ma fil arham, ba Allah ya ce wa ya'lamu man fil arham, ban Allah ya ce wa ya'lamu man fil arham, Allah ne ya san wanda yake ciki. Sai ka ce a'a, to me abu sabo? Ai tun kafin ma a fara scan, iyaye tsofi mata suna gane namiji ake haifa ko mace. Akwai tsoffin da wallahi daga sun ga cikin yarinya su wannan yaron namiji ne, wannan yar taki mace ce, wannan yan biyu ne, wannan yaron kwanciyar shi a cikin nan ba dare ba ne. Yau da gobe ta ba su experience. Idan ciki yayi sama, akwai ciki yayi ƙasa, in ciki yayi gaba, dukka akwai position da ake gane a wannan cikin namiji yana yin sama, cikin mace na yin ƙasa, yan biyu yana yin gaba. Wani ai tun kafin ma a fara scanning ma iya ganewa, ai wannan mutanen dama sun sani. To Allah ya ce wa ya'lamu ma fil arham, Allah ya san bai can wanda ba abin da arzikinsa Allah ya sani, rayuwar da zai yi Allah ya sani, inda zai je Allah ya sani, matan da zai aura Allah ya sani, ƴaƴan da zai haifa Allah ne ya sani, ina zai mutu Allah ne ya sani, wa matin nafsin ma za taksibu gadan, matin nafsin bi ayi ardin tamut, ina zaka mutu Allah ne ya sani, dukkan Allah ne ya riga ya sani. Wannan shine abin da Allah yake nufin wa ya'lamu ma fil arham din, Allah ne ya san abin da yake cikin ciki. An gane? Da haka Ubangiji ya riga ya san komai game da yaro. Qur'ani yana tafiya yana nuna maka yadda al'amarin Ubangiji yake. Qur'ani gagara dauni.
Shi yasa Qur'ani yana tafiya ne da zamani. Duk wani abu da ya zo sabo zaka samu, to sai an nemi ayar da wala Allah ta yi magana kan wannan abin. Imam Suyuti a cikin littafinsa Al-Itqan fi Ulumul Qur'an ya kawo ilimin zamani tun a wancan lokaci. Imam Suyuti fa guda kusan 50 duka Qur'ani ya tabbatar da su. Ilimin geology, ilimin astronomy, ilimin likitanci, ilimin wane ne, duka Qur'ani ya tabbatar da su tun kafin ma a zo a fara bincike kan ilimin. Ka duba Suratul Anbiya, za ka ga ababai da yawa na irin ilimin mukan da zamani ya tabbatar ɗin nan. Wa mujizatul Qur'ani yaqifu alaiha qarnun ba'da qarnin ayanan la khabaran ila yawmil qiyamah. Mujizar Qur'ani ana ganin ta lokaci, duk karnin ya canza, Qur'ani zaka na ganin shi kamar sabo ne. Qur'anin da yake hannun Sayyidina Umar shi a hannunmu. Yadda suka rai shi a zamanin su, yadda da zamanin su, yanzu ma dire da zamanin mu. Idan mun mutu nan da shekara 1000, 'yan zamanin shekara 1000 za su ga Qur'anin daidai yake da zamanin su. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce inna Allah qad habasa an Makkah fila. Allah sarki ya katange garin Makka daga sharrin Abraha da ya zo kan giwaye zai rusa ta, wa sallata alaiha rasulahu wal mu'minin. Amma Allah ya ba wa manzansa da mu'minai da nasara akan su buɗe garin Makka dan abota Allah shi kadai. Wa innaha lam tahillu li ahadin ba'di. Manzo Allah ya ce kusan da cewa bata halatta ga wani a bayana ya ƙara yaki a garin Makka ba. Wa inna ma uhillat li sa'atin min naharin. Manzo Allah ya ce ni ma Ubangiji ya ba dan wani yankin yini ne kadai in yaƙi na in gama, ba a yadda kuma a ƙara yaƙi garin Makka ba, dan ba yadda a zubar da jini a jikin ɗakin Allah ba. Allahumma salli ala Muhammadin, lokaci yayi ko? Wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.